Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da yau, barkamu da ƙara saduwa cikin wannan YouTube channel mai albarka na SK Tech TV 1. Insha Allah, kamar dai kullum, a yau muna ɗauke da wani airdrop mai suna Bitin. So Bitin airdrop, airdrop ne mai kyau wanda yake da potential, wanda manya-manyan kamfanonuwa guda biyu irin su Gulfi da kuma Bnext. So sun yi investing a ciki kuma sun yi raising like 3 million US dollar. So don haka wannan airdrop ne mai kyau ba na wasa ba. Don haka yan uwa, ina mai baku shawara, duk wanda ya haɗu da wannan bidiyon a YouTube ne ko a Facebook ne ko a cikin group ɗinmu ne, so da Allah da yi ƙoƙari ya yi wannan airdrop ɗin, akwai alkhairi a cikinsa. Duk da dai airdrop ɗin muna episode 1 ne. So kamar yadda za ku gani a nan gurin, gashi nan muna episode 1, episode 1. So ba mu san episode nawa za a yi ba. So amma ka dage lallai ka shiga, da yadda Allah sai ka ga Allah ya ce ya kasance, ya kasance. So idan za ka yi register a wannan airdrop mai albarka, so za mu ajiye maka da link ɗin yin register a cikin group ɗinmu na ACA Arewa Crypto Asset ko kuma a description ɗin wannan bidiyo insha Allah. So idan kuma baka cikin group ɗinmu na ACA Arewa Crypto Asset, so ka yi ƙoƙari ka shigo domin samun ƙarin informations akan abubuwan da ya shafi harkokin online. So shi ma dai duka dai za ka samu mun ajiye maka da link ɗin group ɗinmu a description ɗin bidiyon nan, a YouTube ne ko a Facebook, a page namu ne insha Allah. So abin da za ka yi idan ka haɗu da link ɗin kamar haka, so za ka zo ka yi copy ɗin link ɗin kamar yadda kake gani. So ka tabbata kana da Miss Browser, kana da Twitter, sannan kuma kana da MetaMask wallet extension a kan Miss Browser. So za ka zo ka shiga Miss Browser ɗinka kamar yadda kake gani. Za mu shiga cikin Miss Browser ɗinmu. So bayan ka shiga, so kai ba haka za ta nuna maka ba saboda ni na riga na pasting ɗin link ɗin. So amma yadda za ka kai pasting ɗin link ɗin shine za ka zo nan gurin. So nan gurin idan ka zo sai ka taɓa shi kamar haka. So bayan ka taɓa shi sai ka danne kai pasting ɗin link ɗin nan. Insha Allah. So bayan ka pasting ɗin link ɗin sai ka zo wajen alamar kibiyan nan ko kuma go daidai yadda ta nuna maka a wayanka. So sai ka yi searching. So idan ka yi search direct zai kawo ka wannan page ɗin da kake gani. So abin da za ka yi na farko shine za ka zo nan gurin ka taɓa connect wallet. So nan inda aka ce connect sai ka taɓa shi. So bayan ka taɓa shi an ce ka zaɓi wallet da kake so ka yi amfani da shi, sai ka zaɓi MetaMask. So bayan ka zaɓi MetaMask, za ka jira ta buɗe maka domin ka ba shi izinin connecting insha Allah. So kamar yadda kuke gani za mu saka password ɗinmu a nan gurin. So ga password ɗinmu mun saka, sai ka taɓa wannan unlock ɗin. So bayan ka taɓa unlock, nan gurin za ka ga an ce maka next. So ma ya nuna maka nan sai ka ce got it. So nan gurin sai ka ce next, sai ka sake connect. So bayan ka yi connect, so alhamdulillah wallet ɗinmu gashi nan ya yi connect. So amma bai nuna mana ba tukunna. So bayan ka yi connecting, za mu iya komawa. Bari mu ɗan koma mu gani, sai mu taɓa. So nan sai ka ce next, sai ka ce connect. Yauwa, nan gurin sai ka ga ya ce maka switch network daga BNB ya koma Ethereum, sai ka ce switch. So alhamdulillah, so kun ga dama abin da nake so ya nuna mana ɗazu kenan. So idan ka ga bai maka ba, bai kawo ka nan gurin batun farko da muka yi, sai ka sake komawa ka sake bin process ɗin da ka bi. So nan idan ya nuna maka nan sai ka sake cewa continue. So za ka jira shi ya yi sign message in. So za ka ɗan jira dai kaɗan, network ne. Insha Allah akwai alkhairi sosai insha Allah a cikin wannan airdrop ɗin. So don haka ka yi ƙoƙari ka yi participating kuma ka ci gaba da bibiyan mu domin samun update. So za ka iya shiga cikin group ɗinmu na ACA Arewa Crypto Asset. So nan gurin sai ka zo ka ce sign in, sign in, sai ka taɓa shi. So bayan ka taɓa shi, alhamdulillahi za ku ga gashi nan. Za ku ga gashi nan sun bamu 100 point. So ka gama da wannan kenan, sai ka zo nan gurin da aka ce start quest ɗin nan.
Sai ka taɓa shi. So bayan ka taɓa shi, nan gurin za su buƙaci kai following ɗin, ai kai connecting ɗin wannan naka Twitter ɗinka. Kun gani, task guda huɗu ne. So na farko za su buƙaci kai following ɗin Twitter, ka yi connecting ɗin Twitter account ɗinka. So shi ma za su baka 100 point reward insha Allah. Sai ka taɓa connect. So bayan ka taɓa connect haka, za ka jira shi domin ya kai ka cikin Twitter ɗinka. So kamar yadda kuke gani nan, bayan ya kawo ka nan, sai ka taɓa authorize. Ga username namu na Twitter ɗinmu, Arewa Crypto Asset. So idan ka so, za ka iya zuwa kai following ɗinmu domin samun update. Sai ka taɓa authorizing app ɗin nan. Authorize app. So bayan ka yi authorize, za ka jira shi. So kun ga alhamdulillah yayi, ya zama, kun ga ya zama point guda 200. Sai nan ma suka ce ka yi following ɗin inviting on X ɗin nan. Yauwa, idan ya kawo ka nan gurin, sai ka zo ka taɓa follow ɗin nan. So idan ka yi following, so ka riga ka yi following, sai ka yi back. So idan ka yi back, nan ma sai suka ce ka yi following ɗin Mosu. Shi ma za su baka 30. Sai ka tafi following. Shi ma sai ka zo ka taɓa following, sai ka yi following nashi. So bayan shi ma ka yi, sai ka yi back. Sai ka yi back. So kamar yadda kuke gani, sun ce complete quiz unlock. So alhamdulillah mun gama, sai ka ce continue. So nan da ka ce continue, za ku ga gashi nan 260 muka samu yanzu, point mun samu 260. So za ku ga gashi nan, nan ma aikin da za ka yi kenan. Kun ga nan suka ce ka yi liking, ka yi repost, sai ka zo ka taɓa verify. So don saboda ba wai duka zan yi ba, saboda ina son nuna muku ku fahimta ne. Don saboda ba na son bidiyon ya yi tsawo. So nan gurin idan ka zo, shi ma za su baka guda 100, sai ka taɓa a nan gurin da aka ce like a repost ɗin nan. So shi ma idan ka taɓa shi, a yadda ake liking kuma a yi repost. So wannan posting ɗin za ka yi wa like, ga shi nan gurin, sai ka taɓa nan gurin domin ka yi repost. Shine repost. So ka riga ka gama wannan, sai ka koma ciki, sai ka ce verify. So ka ga alhamdulillah sun nuna good. So haka za ka bi su ɗaya bayan ɗaya, ka gan su yadda ka ga na yi wancan, ɗaya bayan ɗaya za ka bi su. Ga su nan gurin. A duk wanda kai gashi nan za ka ga an sama complete. So ga su nan za ka gan su suna kamar guda ɗaya, biyu, uku. Bari dai mu ɗan bi su dai mu gani. Bari mu ɗan bi su. So shi ma wannan za ka zo ka taɓa nan ɗin. So shi ma in ka taɓa haka, za ka jira ya buɗe maka. Shi ma sai ka zo gashi nan ka yi like, sai ka taɓa nan gurin ka yi, sai ka taɓa ga repost nan gurin, sai ka taɓa shi. So shi ma sai ka yi back. So sai ka zo ka taɓa verify. So shi ma alhamdulillahi, alhamdulillahi gashi shi ma ya riga ya yi. Shi ma wannan dai hakan za ka mishi. So ku yi haƙuri, haka za ku bi su ɗaya bayan ɗaya. Ku yi liking, ku yi repost, sai ku dawo ku taɓa verify. Shi ma sai ka yi liking, sai ka zo ka taɓa repost, sai ka yi back, sai ka zo ka taɓa verify. So wannan ba wahala gare shi ba. Insha Allahu haka za ka yi ta yi. Haka za ka yi ta yi insha Allahu. Shi ma wannan za ka zo kamar dai yadda ka yi wancan ɗin, ka zo ka taɓa shi. So bayan ka taɓa shi haka shi ma, sai ka zo ka taɓa like, ka taɓa nan ka yi repost, sai ka yi back, sai ka taɓa verify. So haka za ku gan su, ga su nan saura bai yi guda uku ba mu gama. So haka za ka bi su ɗaya bayan ɗaya dai, ka yi ta yi insha Allah. So wannan ma za mu jira ya buɗe domin mu yi completing nashi. So shi ma dai gashi nan, sai ka taɓa ka yi liking, sai ka yi repost, sai ka koma baya, sai ka zo ka taɓa verify. So insha Allah shi ma ya yi.
Za ku ga saura guda biyu kawai. Ga sunan su ma, bari mu yi su kawai mu gama completely. So shi ma ka danna like, sai ka yi danna repost, sai ka yi back, sai ka taɓa verify. So shi ma ya yi. Saura na ƙarshe, saura na ƙarshe ga shi nan gurin, shi ma sai ka taɓa. Shi ma sai ka taɓa, sai ka zo ka yi liking, ka yi repost, sai ka yi back, ka danna verify. So wannan kullum kun gani ya yi complete. So kullum kullum za su rinƙa ajiye maka task, sai ka zo kana dubawa. So da Allah kada a yi wasa da wannan project ɗin. So za ku ga gashi nan mun riga mun gama shi complete. So kullum kullum za ka rinƙa zuwa duk task ɗin da suka ajiye maka za ka yi shi. Kaga ko da ka rubuta Kano biyu more ɗin nan, za ka ga dai wanda dai kai ɗin ne. So Allah ya taimake mu ya mana jagora. Kada a manta danna mana subscribe, sannan danna alamar ƙararrawa, a zaɓi all ta yadda sanda muka ɗora bidiyo a sanar da ku.